Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 79. Na ce iya kin san kowa da kala halin shi, ita nata rayuwar kenan, haka Allah ya yi ta daban. Ai ba za a biye mata ba, idan ana son aure ya karko sai a taimaka mata, aka yi wa banza ma balle ita. To washe gari da ƙyar na shirya mai kwasa sai gidan mama gurin shagalin bikin da ake yi. Na sami yan uwan mama sauran sun iso, da na shiga gaisa da su cikin mutunci da kuma girmamawa. Na samu guri na kai zaune don in dan huta saboda tafiyar da na yi. Sai ga mama ta fito daga cikin ɗakin ta. Tana ganin mu ta ce, a'a kun ƙaraso ashe. Na ce eh mama, na mata ina kwana tare da tambayar ta ya gajiyan jama'a. Ta amsa da fara alhamdulillah. Maryam ta riga ni isowa, sai ga ta fito da alama a tare da mama suke a ɗakin. Na muke gaisawa da ita tana min ba wai bata tsammanin ta ganni ba yau yadda na gaji da jigila jiya. Muryar mama ne muka tana cewa Fatima, ke da Maryam ku zo. Ba ɓata lokaci muka bi bayan mama ɗin da ta shiga ɗakin ta. Zama ta saman kujera yayin da ta umarce mu da zama a bakin gadonta, sai dai kafin mu kai ga zama ta ce, Maryam, kira min wannan yar butsar. Maryam ta ce wa anti Amira? Mama ta ce ita mana. A taƙaice Maryam ɗin da ta fita ta bar mu ni da mama a ɗakin. Sai dai babu wanda ya magana a cikin mu daga ni har mama ɗin har suka shigo ɗakin. Wasu guri ya samu ya zauna muna sauraron abin da mama ɗin za ta faɗa mana. Fatima, da farko da ke zan fara. Abin da ta faɗa ya sa ni saurin ɗago kaina da saurin ɗan kalle ta, sai kuma na saurin mai da kaina ƙasa. Ta ce ban san irin godiya da zan wa Allah ba da ya haɗa ni da ke a matsayin ɗiya kuma sarakuwa ta gari a cikin zuri'ata. Fatima, ki alheri ce a gare mu, abin alfaharin kasancewa a cikin zuri'a gidan nan gabaki ɗaya. Jiya da mama take yabo na ba mu san dalili ba dukkan mu yasa Amira saurin ɗaga kai tana kallon mama da mamaki. Me ya kawo wannan yabon haka ne wai? Mama ta ci gaba da faɗin, Fatima, kin yi abin da kowace sarakuwa take gani take burin gani ga ko samu ga matar ɗanta ya aura a cikin zuri'arta. Na san ba ku san abin da yasa nake wannan yabon haka ba ko sai na faɗa muku. Yau da asuba yayanku ya kira ni yake faɗa min cewa Fatima ta kira shi a cikin tashin hankali tana mishi magiya kan lallai sai ya saya wa Amira gida nata na kanta inda za ta zauna. Yanzu dai in taƙaice muku, tsohon gidan shi da ya gina ya tashi a ciki, ke Maryam na kusa da ku ya mallaka Amira shi halak malak. Ke kuma ya ce idan ya dawo za a duba gida kwatankwacin wannan ɗin ko ya gina miki naki a matsayin naki ke ma Maryam. Gaba ɗaya suka yi kaina da murna suka riƙe ni. Na mamaki yadda yau Amira ta sako haka lokaci ɗaya kan abin duniya. Ta ce cikin muryar kuka, Bintu, ban san godiya da zan miki ba. Jiya dai baki ya kamata na yi godiya ba, amma kuma ke ce silar haka. Na ce anti, babu godiya a tsakaninmu, don ku yan uwana ne na jini, dole ne mu taimaka wa junanmu idan ya dace a matsayin mu na uwa ɗaya uba ɗaya. Daidai ni ɗin bare ce a cikin ku, amma ba ban da uwa da uban da suka fi min da mama da baba a duniya. Har lahira dan sun mun komai a rayuwana. Na ƙarasa a cikin kuka na ce dan me ni ma bazan dinga ƙoƙarin ganin na saka wa ɗan uwanmu a hanya ba, tunda Allah ya hore mai abin da zai kula da mu. Fatima, mun gode da wannan karamci, don ba kowa ne ake wa alheri ya samu ya tuna baya ba haka. Yayanku ya faɗa min baki taɓa roƙon shi da ya taimaka wa kowa naki ba a duniyar nan ba, sai idan shi ya ga ya dace musu ɗin wani abu. Amma mu sai gashi kina ta iya ƙoƙarin ki wurin gani ya kyautata mana. Na san ko alheri da yawa iyayen shi kwanaki shawarar ki ne wannan. Dan dai mama ta ƙara ja mana kunnen mu mu haɗa kanmu da zuri'ar mu. Ko da bayan ta da waƙa shi ne tabbacin ɗoruwar zumunci mai ƙarko. Nan dai muka ɗan taɓa hira akan yadda za a ɓullo al'amarin bikin da sauran kayan da ya kasance saura kwana ɗaya a saka lalle. Ni ce na ce mama, yanzu shi Ibrahim ɗin ya kamata mu kira mu ji tashi shawaran ko zai yarda da haka ɗin ko? Da sauri Anty Nafisa take cewa kamar yaya zai yarda? Idan bai yarda ba sai a fasa ba, dan ni wallahi Allah ban zama a wannan gidan nasu na yawa. Kin ji halin naki ko? In ji mama ta faɗa cikin faɗa. Da sauri na tare ta da cewa anti, don Allah ki ba al'amarin na asali, shi fa sauri baya a haihuwan alheri. Ke da Ibrahim dai kuna son junanku. Bai da shi ne anti, yanzu kuma tunda Allah ya hore mai abu ai ba zai yi ba ko? A bar magana a hannun yayi, shi ya san yadda zai bullo mishi da magana, don kin ga wannan magana ce ta maza. Haka yasa kowa ya shiru ɗakin dan sun san magana ta gaskiya ne. Mama ta ce mu tashi mu tafi shikenan. Maryam ta riga mu miƙewa take cewa sai mu je gidan mu ga abin da ya dace a yi ciki, ko dan kayan da ke ciki yaya za a yi da su kuma. Na ce wanda za a cire a ba su mama abu mana, ba shikenan ba, sai dai kwasan su daga nan zuwa can ne aiki. Ai in ji Maryam. Na ce ba wani aiki, da an yi wa yaya Bashar magana suna da manyan motoci sai a kwasa a kai musu har gida. Mama kan daɗi ya hana ta magana don bata san me za ta faɗa ba kuma irin wannan alheri haka samun ɗan uwa shine samun kowa. Ai na miƙe haka ina barin ɗakin bayan na faɗa haka. Kamar yadda muka tsara din, ina fita na kira yaya akan yi wa Ibrahim din magana tare kuma da mishi godiya sosai. Ya ce haba queen, ni ne fa ya kamata na gode miki ba ke ba.
Kin ko san irin albarka da na sha kan wannan zancen gurin a gurin mahaifana? Idan baki hankaltar da ni ba hakan, yaushe tunani na zai bar ni na kai ga tuna hakan? Da aka kin ga yanzu an wuce gurin ko? Ya kira Ibrahim din ya mai magana ta da buƙatar idan ya shigo, idan ya dawo ya ka takardun shi, za su samu su ida saka shi a cikin ma'aikatar tasu. Ya cinkari mahaifiyar shi da maganar, ta so ta musa mishi, amma a hankali faɗakar da ita alherin da ke cikin yin haka ɗin. Dole ta yadda da ta ji cewa har da aiki za a sama masa. Ƙarshe cewa ta yi ya yi idan ya adalci a tsakanin iyalin nashi, ya ce insha Allahu mama. Shi da kanshi ya zo har gida da yamma muna bayanin amincewar mahaifiyar shi akan zancen, wanda dama muke hasashen matsalar komai daga gare ta ne, don ba ta son ya bar su. Ba ɓata lokaci aka tafi gidan tare da su da masu gyaran guri decoration ɗin gidan. Mun samu bayanin komai yadda za su gyara mata shi, wanda a shagona aka sayo duk kayan da aka saka mata a gidan na miliyoyin naira. Sosai aka yi ta shagalin biki da har su Umma da an ce mai hali baya barin halin shi, har sun fara gulma akan zancen. Amma da suka ji gidan Sadauki tsoho ne za a aje Amira kuma ba gidan iyayen mijinta ba, sai kuma suka yi gum. An yi an gama lafiya, shi ma Sadauki ya dawo ran daren ɗaurin aure ne suka shugabanci bikin a lokacin. Maryam ta tare, amarya ta tare a gidanta lafiya, kowa sai murna da farin ciki yake yadda ɗan uwanta ya kashe mata kuɗi haka nan. Wannan kenan. Bayan biki da kwana 2 ne na tashi ban jin daɗin jikina. Na san ɗan jigilan bikin da muka sha ne don na ji babu daɗi haka dama, don yawancin event ɗin ma a gidana aka yi shi. Gashi washe gari yaya zai koma Abuja wurin aikin su, dan yanzu san bai da lokaci ko kaɗan. Yanzu ma na shagalin bikin ne ya ɗan ɗauki hutun kwana 4 kawai. Har ya fita motsa jikin shi, wanda yanzu bai fiye fita waje ba. Yi akwai kayan motsa jiki kala-kala da ya so yake yi saboda tsaro. Kwance ya same ni yadda ya fita ya bar ni. Da farko yana cire rigar jikin shi, hankalin shi yana kaina. Lafiya yake ko har yanzu baki tashi ba? Ƙarfe kusan 9 fa yanzu na safe. Na dan buɗe idanuwa na da suka yi min nauyi, na ce a hankali, wallahi ban jin daɗin jikina ne sosai. Yace zan shiga wanka, haɗa min abinci na kafin na fito, ina son zuwa gurin baba ne na gan shi. Da ƙyar na samu na miƙe zaune, ya shiga bathroom ɗin lokacin na sako ƙafa na ƙasa da zumman na miƙe tsaye. Yadda na ji an tokare ni, ban san lokacin da na sake na saki yar ƙara ba, na koma na dunƙule guri ɗaya. Jin ƙaran da ne ya sa shi saurin fitowa daga bathroom ɗin, hankali a tashe yana tambaya na cikin kiɗimewa. Menene, me kuma ya faru ne wai? Cikin daurewa na ce babu komai, mara na ne kawai ya ɗan yanka min da ciwo. Ya ce oya miƙe mu gani. Ai ko miƙewa ya gagare ni, na sake jin an ƙara yanko ni ƙasan mara da ƙarfi, na sake wani na saki ɗan ƙara again. Ya ce cikin ruɗewa, oh God, kin gani ko? Ina ta faɗa miki cewa ki yi hankali, kin san condition ɗinki, amma duk kin bi duk baki ji ba, yanzu ba gashi nan kin jawo kanki matsala ba kuma. Ya ce bari in watsa ruwa sai mu je asibiti a gani ko menene matsala. Ya juya yana mun sannan shige bathroom, da ƙyar na samu na miƙe zuwa ɗaki. Da ƙyar nake iya ɗaga ƙafa na zuwa ɗaki ina shiga, kamar an ƙara min ciwon mara ne a lokacin. Ɗaya ne na dafa miro, ganin ban abin ba na wasa ba ne bai sa na ɗan duka a gurin. Wasa wasa na kai durƙushe cikin tsananin ciwon mara da ke damuna. Shigowar shi yana faɗin kin shirya mu tafi ne? Ya arba ni cikin wani hali sai zufa ke karyo mini. Ta ko ina da sauri ya ƙaraso inda nake. Yana faɗin subhanallahi. Abin ka ga giant ɗin mutum ya yunƙura zai ɗauke ni da sauri cikin wani irin murya na ce mai dakata don Allah. Ido ya ƙura mini daga gurin da yake tsaye yana kallo na, da na ji abu tafe mu ba san lokacin da na riƙe shi gan ba. Iya ƙarfi na na nisa ba da ƙarfi ba, sai ga yaro ya faɗo ƙasa. Ruwan da na mai duk da ƙarfin shi sai da ya ji shi sosai a jikin shi. Ganin yaro ya faɗo ne yasa na ɗan sassauta riƙon da na masa, ina mayar da numfashi a hankali. Take ya ruɗe, hankalinsa ya tashi sosai. Ga yaron yana ta faman tsala ihu a ƙasa. A saman tayil na nuna mai zanin da ke gefe, ya miƙo min na saka yaron a ciki. Shi kuma ya fita daga ɗakin da sauri a hankali a tashe yana kwala iya kira cikin tashin hankali. Iya fito ɗakin da sauri hankali a tashe, ganin yadda ya ruɗe, bakin shi na rawa yake faɗin dole iya shigo da sauri ki taimaka wa Fatima. Ta haihu yanzu na a ɗakin ta. Haihuwa Alhaji, haihuwa fa? Ta ƙara faɗin haka nan cikin sauri ta nufi ɗakin, hankalinta a tashi sosai. Ta ƙara so inda nake tsugunne. Reza take faɗi, na ce ta buɗe durowa, akwai reza a ciki. Da sauri ta ɗauko ta yanke cibin yaron da ke ta faman kuka cikin zani. Ta juya inda nake tana faɗin sannu uwar ɗaki na, ke kuma haka haihuwanki yake wata 7? Tsaf ta gyara ni ga gyara ta gyara yaron. Shi yana falo ya kasa zama kuma tsoro ya hana shi shiga daga ciki. Yana ganin iya ta fito ɗakin, ya fito ɗiban sabulun da ta haɗa a ɗakin ta, ya tare da sauri yana faɗin iya yaya dai, tana lafiya ko kuma yaron zai rayu kuwa? Yana da rai ma kuwa? Ta ce insha Allah zai rayu, ba haka ta haifi mai gidana ba, yau ba gashi kamar zakaran turawa ba. Haka nata haihuwan yake, wata 7 take haihuwa ita kenan.
Ya sauke ajiyar zuciya nan ya jawo waya ya shiga faɗa su mama can gida. Yan uwan mama da ke shirin tafiya suka tambaye ta da suka ji tana faɗin ikon Allah. Ta haihu baka ce? Ya ce wallahi ko mama, yaro namiji ma ta haifa. Don kuma gida ya ruɗe, kowa na mamakin, suna tausaya mini, sai cewa suke baiwar Allah bata zauna ba, duk jigilar bikin nan da ita aka yi. Ashe tana jin abin da take ji ita a ranta. Na aka kwaso zuwa gidanmu ba ɓata lokaci kafin duk su iso Maryam ta riga kowa zuwa, ta same ni na fito wanka ina saka kaya a jikina. Ta ce madam, haka kuma abin ya kasance da ke? Ashe ta nufi inda yaron yake ɗan ƙarami da shi, ta buɗe zanin da ya iya ta naɗe shi da shi a ciki tana kallon shi. Ta ce wannan ai duk Amir ne a ji, wallahi duk uban suke kwasowa, yaran ba su biyo ki ba. Na murmushi ina kaiwa zaune na ce ya fi da ƙarfin jini ne shi ya sanya haka. Ta ce ya dai fi ki ƙwazo, raguwa kawai. Na ce na dai ji. Shi ko yan gida ya sa gida ya ƙara ruɗewa lokaci guda, sai sanda suke mun. Ya ce wa mami sai mun tafi asibiti a ji idan na shirya don a duba yaron kuma a ga lafiyar shi. Dole haka na fito muka kwasa sai asibiti da shi da mami da Maryam. An yi duk aune da za a yi amma an tabbatar da gani har yaron muna lafiya mu lau da mu. Haka yasa hankalin shi ya kwanta. Sun so wai aje yaron amma mami bata ba da support ba, haka kuma muka da gida. Nan kuma na fara jego babu shiri don haihuwa a bazata ya zo mun sosai. Ake kula da yaron yadda ya kamata kuma akan yadda aka kafa mana doka akan shi. Wanka sau ɗaya ake masa a wuni, ko shi ba kamar yadda ake wa sauran yara ba. Towel ne za a ɗan dinga jiƙawa cikin ruwan ɗumi ana goge shi da shi a hankali, wanda mami ce ke yi wa yaron. Babu mai ɗaukar shi don saboda ƙwaƙwafi sai su ce a ba su yaron su gani. Mami ta hana ko mama Asiya da ke zama da dare a gunmu nan take kwana a tare da mu. Na ga yan uwa da abokan arziki masu zuwa barka, don wasu ma ba sanin su ne ba wallahi. Shi ko Sadauki duk hankalin shi bai kwanta ba, yana ganin yaron zai mutu ne ba zai rayu ba. Ranar sunan ya ɗauki sunan mahaifin Umma, wato Abdulrahman. Ni ma sunan na mahaifin kenan, amma shi Abdullahi yake. Sai da komai ya koma normal ya samu koma gurin aikin shi tare da jaddada mana akan mu kula da yaron, wanda a hankali yake ta healing. Nan dai komai ya koma normal a gare mu. An yi auren su Nafisa, wanda mijin da ke son ta ya buƙaci a yi da wuri. Sadauki ne ma ya ɗan ja lokaci don ta samu ta yi istibra'i kafin aure. Nan ta dawo gidanmu ta zauna kafanta kafana, ko tafiya zan yi tare muke zuwa da ita. Har Allah ya taimaka ta gama aka saka ta lalle, muka sha biki, muka kai ta Kano gidan iyayen mijinta kuma muka bar ta a can. Mutane ne da masu matuƙar addini da sanin darajar boko, don ko sun san darajar mu sosai. Ga abin arziki da muka je mata da shi, sai dai ita Abuja za ta zauna. A can muka mata jeran kayan nata, kayan gara ne kawai muka kai Kano gidan mijinta. Ko a Kano ma an gyara mata ɗakin ta na can Kano ɗin sosai, komai a can a can da shi. Bayan kamar wata 4 aka yi bikin Raihan, aka kai ta Maiduguri gidan mijinta, shi ma dai Abuja yake aikin shi na soja. Ita ma dai zama tare yasa Sadauki ya taimaka mata sosai, don ya yi mata goma na arziki sai da ta yi kuka domin murna. Iskancin su bai bari sun je sun aje komai ba sai na kansu ba, sai iskanci da bushasha kawai da suka sa a gaba a shi. Ita kan Nuriya ba ta da ranar aure a rayuwarta, cewanta ai aure rayuwa ne kawai ba 'yancin kai ba. Wanda dalilin ne yasa na daina hulɗa da ita, don na ga ba ta da alamar natsuwa a tare da ita. Ko ta zo bani ma bari ta gani har ta gaji da zamanta, haka ma ta gaji ta daina zuwa. Dama dan Nafisa muke mutunci, yanzu kuma Allah ya rufa mata asiri ta kama kanta. Nan dai al'amarin Sadauki ya bunƙasa ya zama ɗaya daga cikin millionaire ɗin matasa na ƙasa mafi faɗa a ji a yanzu. Yarana sun yi wayo sai kyau suke yi da su kamar ɗiyan turawa, gashi ba mu fiye zama ƙasan ba, koyaushe muna ƙasan waje tare da iya muke tafiye-tafiyen da muke domin kula da yaranmu. Na ƙara samun wani cikin, shi ma ɗa namiji na ƙara haihuwa, wanda na so a ce ya mace na haifa, domin ina son ɗiya mace sosai a rayuwana. Sunan shi saka yaran, sai dai duk ya fi su zatin girma sosai. Gaba ɗayan su yaran kamar su ɗaya, idan ka gan su gwanin ban sha'awa. Gwanin ban sha'awa da su, ga kula suna samu sosai. Da ni da su gabaki ɗaya wurin mahaifinsu. Na so a ce na huta haka nan wannan karan, amma sai dai ina sai ga wani cikin ya ƙara samuwa again. Na tayar da hankali na sosai kan haka, amma babu yadda zan yi, dole na haƙura da shi. Don na ɓata ran shi kan cewa da na zan zubar da cikin, domin har ƙara na ya kai gurin mama. Inda ta yi min faɗa sosai, dole na haƙura, kuma ta ce na ba shi haƙuri. Na ba shi haƙuri, amma sai dai ya min faɗa yana cewa wai ila shine ban so ya saka ya saya kila ba shine bana so, shi ya sanya ya sa bana son gudan jinin shi. Shi yasa nake gudun haihuwa da shi. Na ce haba yaya, idan ban so ka ba wa zan so? Kawai dai na ga abin ne babu hutu koyaushe, daga goyo sai ciki. Na so kawai da ɗan huta ne har gaba. Yace ba sai ki jira gaban ba, amma ciki ya zama rai, don baki da imani zaki ce wai a zubar da shi. Akan me zan biye miki mu yi kisan kai a tare?
Na ce ni dai a haƙuri a bar zancen na haka, tunda an kai ƙara ta wurin mama na har ta yi min faɗa. Iko Allah, wannan haihuwa ban haihu wata 7 ba kamar sauran, sai da ciki na ya cika wata 9 da 'yan kwanaki na ya fi ɗiyata mai kama da nisan. Yana shigowa ɗaki ya kalli yarinya, ya ji wani son ta ya matuƙar shiga rai sosai a lokacin. Ya ɗauke ta ya rungume ta a jikin shi, yana mai jin daɗi a ran shi. Take ya kira yarinyar da uwata. Dan na gane sunan mama kenan yarinyar ta ce. Ranar suna aka raɗa mata Hawwa'u, suna kiranta Ummi kowa na gidan. A ran daren suna ne jikin baba ya motsa, aka tafi asibiti da shi, amma kafin safe ya ce gagarin kuna. Allah ya sa Sadauki yana gari a lokacin da haka ya sa a hannun shi ya cika kamar yadda baba ke burin ya cika a hannun ɗan shi na gari. Allah ya karɓi addu'a shi ya rasu a gaban shi cikin yadda yake son kowane musulmi ya cika da kyawu da imani. Sai bayan sun sallah asuba ne suka fara sanar da yan uwa da abokan arziki rasuwar baba din. Ya bugo waya sanar da mu, ni da kaina na ja mu zuwa gida, hankalin mu a tashe don rashin da aka yi mana. Take gida ya cika fam da yan uwa nesa da na kusa, an kawar da baba, aka yi zaman kwana 3 kowa sannan ya watsa. Baba ya tafi ya bar iyalin shi a cikin rashin jituwa a tsakanin su yadda ya so. Sai bayan sati 2 ne aiko ya Ahmad ya tayar da kayan ya Ahmad ya aiko ya tayar da ƙayar baya akan cewa yana so a raba gado a bashi. Haka ya ƙara tayarwa da kowa hankali sosai. Lokacin Sadauki baya gari, amma an buga mai waya an ce ya ce a bari ya zo. Amma ya Ahmad da matar shi ta zugo shi ya ce bai san wannan ba. Dole a raba, ai Sadauki ba girmo shi ba. Haka ne sun da Sadauki ya ce ana iya rabawa amma banda gida da gona, dan baba ya sayar mai da gona tun yana da rai. Ya ce Sagir ya kai takardun, ya ce Sagir ya kai takardun kowa ya gani. Ai kuma sai zance ya koma wani sabon tashi hankali, don dama gidan yake wa da gona a raba a bashi ya sayar, ga zance kuma ya koma ƙasa haka. Ya buga ƙasa ya ce sam ba shi bai san wannan zance ba da baba ya sayar da gona ga Sadauki can ba. Mami ta fito ta ce an yi haka kuwa, don ita ta san da zancen, don ita shaida ce a haka. Ya sayar da gida, ya sayar ya gina masallatai da kuɗin shi, ya gyaran wasu kuma duk da kuɗin. Baba ne ya hana ta, ya ce kada ta faɗa wa kowa sai bayan ran shi za a sani, don haka kowa ya je ya nemi ta kansa. Sai na kashe Sadauki wallahi, ya za a ce ya fi mu kuɗi kuma ya fi mu komai, kamar shi kaɗai ne kawai ɗan da aka haifa a gidan nan. Ya zare kamar wani sabon mahaukaci yana cewa ido na idon wannan mugun guy ɗin, wallahi sai na halaka shi. Hankalin mu je tashi sosai da ta ga Ahmad ɗin ya zare musu lokaci ɗaya. Ya koma kamar wani mara hankali da shi. Waya na ta kira ta ce min yawa masu gadin gidanmu magana su kula ga abin da Ahmad ya ce zai yi, kada ya zo bai samu Sadauki bai wa jikokinta illa. Ni ma hankali na ya tashi da na ji na ce a kiɗime, mama ke fa da ke gidan kada fa ya zo muku wani illa a gidan. Mama ta ce Fatima ni ku nake ji wa don naku na fi damuwa sosai. Wallahi hankali na a tashe yake Fatima da kalmar yaron nan, gashi na kira mijinki ban same shi ba a layi. Na ce mama ba za ki same shi ba don suna mitin ne tun safe da suka shiga, ya ce sai 3 za su fito. Mami Salama ni ma sai hankali na ya tashi don na san yaya Ahmad mugu ne zai iya yin komai da ya faɗa. Na kira Sadauki na same shi a nake faɗa mai abin da ya Ahmad ya ce akan shi. Dariya ya ce kai Ahmad ɗin me insha Allahu ba zai iya yin komai ba da yadda Allah. Duk da haka ya kafa matakan tsaro sosai akan ganin hankali na da na mama ya matuƙar tashi sosai a gidan. Ranar da Sadauki ya shigo gari ya tafi gida gurin mama take ƙara faɗa mai yadda aka yi da Ahmad ɗin, ya ce mama kwantar da hankalinki. Ahmad babu abin da zai min. Na so ya bari mu rabu lafiya da shi kamar yadda nake fatan mu rabu lafiya da kowa. Haka da ya kwantar mata da hankalinta sosai har ta aminta da zuciyarta sosai. Bayan tafiyar shi da kwana 2 yara za su tafi makaranta. Mai ɗaukar su ya zo har sun fara tafiya, har sun fara hanyar fita, na ji zuciyata tana halba mu. Na miƙe tare da cewa Nura direba ya bari na zo mu tafi tare mu sauke su a cikin school ɗin. Tun bayan fitowar mu a layin mu ne na hankalta da wata mota da ke bin mu a baya. Na faɗa wa Nura direba abin da na gani. Waya muka buga securities ɗin mu suka biyo mu a baya. Aiko mu motar ke bi da gaskiya don muna shiga titin da zai kai makarantar motar ta sha gaban mu, suka take mu da bindiga wai mu fito. Muna ƙoƙarin fitowa ne Allah ya taƙaita mu muna wahala, security ɗin mu suka iso gurin aka fara musayar wuta da su. Na tara yara na a jikina na kwanta wasu sai roƙon Allah nake yi ya kawo mana agaji. Allah ya rufa mana asiri, 'yan sanda suka kawo mana agaji. Na Allah ya ba da sa'a aka kama wasu daga cikin mutanen. Mu kuma aka tafi da mu gida cikin tsaro. Ai kafin wani lokaci ma labari ya karaɗe gari. Sadauki yana samun labari hankalin shi ya matuƙar tashi sosai. Duk da yaya Bashir ya kwantar mai da hankalin shi amma bai hana shi dawowa gida ba, hankali a tashi. Ne yasa na shirya yara yana faɗin garin zai bari da mu gabaki ɗaya. Yadda na so ya bar mu bai yadda ba. Tare muka bar garin da shi muka kwasa har da iya sai Abuja. Sai bayan tafiyar mu ne muka samu labarin ashe Ahmad da ya turo mutanen nan sai kidnapping ɗin mu. Ran yaya Sadauki ya matuƙar ɓaci, bai san ƙiyayya ya kai har haka ba ga iyalin shi da wannan abin ya faru akan iyalin shi ba.
Kuma dan uwan shi na jini uba ɗaya ya sa a mishi irin haka wannan aika aika. Da Ahmad zai ce bashi duk abin da yake da shi da zai fi mashi sauƙi akan ɗauke mai iyalin shi da ya saka ai. Kuma shi ya mai wani abun ai ba yaran shi ne suka masa ko matarsa ba. An so a ɗaure Ahmad amma ya sarki yana ƙarshe ma ya bashi kuɗi masu yawa matsayin jari a gare shi don ya san talauci ne ya ja mai wannan batar haka nan. Daga wannan lokaci za mu zaman mu ya koma rabi Abuja da an yi wa yara hutu, kuma za mu tattara mu bar ƙasar mu tafi zuwa waje. Haka rayuwar ya dinga ci gaba da iyayena da yan uwan mijina, kowa yana moriya daga gare shi har ni da yarana. Kowa yana alfahari da samun shi, an manta da baya abubuwan da suka faru. Addu'a iyaye ya yi amfani, Allah ya shirya kayan shi ta yadda ba a zata ba. Don haka addu'a mahaifa take da amfani ga yaran su, komai daɗewa insha Allah za a samu riba addu'a iyayen. Da fata Allah ya ba mu ikon yawaita yi wa yaran mu addu'a ta alheri don ganin ci gaban rayuwarsu. Alhamdulillah, nan muka ga ƙarshen wannan labari na mai suna A Lokacin Muke, da fatan mun nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗin shi. Bismillahir Rahmanir Rahim.